لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, masu kallon mu, masu sauraron mu a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya na musamman ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya rayar da mu zuwa wannan lokaci, kuma muna yin addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sa kowannen mu ya cika da kyau da imani. Har ila yau muna tare da ku a wannan babban tasha mai suna Alwisal, a kuma maudu'in mu na tattaunawa alwala wal bara, jibanta da so ga Allah tabaraka wa ta'ala, kiyayya kuma da nisanta da kyama ga shedan, wanda in Allah ya so da haka wata rana sai mu samu kawo mu cikin aljanna. Allah ta'ala ya sa haka. Wanda suke tare da mu a wancan zama za su yi bayani akan wasu siffofi wadda ke bambanta tsakanin auliya ar-Rahman da kuma auliya shaitan, masu jibantan Allah da sansa da magoya bayan shaitan da son shaitan. Masu son Allah da manzansa suna imani ne da Allah ɗin haƙiƙa, kuma suna biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala, kuma suna koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, suna girmama sahabbansa, sa'an nan kuma suna fata Allah ta'ala ya haɗa mu tare da su can gobe kiyama. Amma su wa'ancan na ɓangaren shaiɗan ‘yan kau da kai ne daga wato ainihin gaskiya, masu girman kai ne, masu ƙin gaskiya ne a ko'ina take, in ma za su bi zaɓa suke, to wannan su ne auliya shaiɗan. Allah ya tsare mu. To yau za mu yi bayani da cin bayanan malamanmu akan sharrorin shaiɗan da yadda yake bi ya ga cewa ba a zamanto auliya ar-Rahman ba. Domin shi shaiɗan baya so ko kaɗan mutum ɗaya shiga aljanna baya so. Yadda aka san baya son kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wasalam, wanda Allah ta'ala ce wa shaiɗan ya yi mai sujada ya ƙi, kamar yadda baya son Annabi Adam haka baya son jikokinsa ayansa. To sai malamai suka yi bayani, irin bayanai na ilimi na hanyoyin da shaiɗan yake so ya bi da dukkan ɗan adam sai ya yadda ya gagare shi. Allah ta'ala na cewa a cikin suratul Nisa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. In yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa wa la udillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum falyubtikunna adhana al'am wa la amurannahum falyughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidha ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Wannan ayoyi za ka ga an ambaci shaidan, an ambaci shaidan saboda sharrinsa da abin da yake nufin ya kulla da yadda Allah ta'ala yake kwaban mu a kansa. Akwai ayoyi da dama masu kama da wannan wanda shaidan yake ihu, yake yokuwa, yake tunƙawa da cewa sai ya ɓadda kowa sai dai masu ikhlasi, masu bin Allah, masu bin manzon Allah, wannan ba zai iya da su ba, kuma suna yin haka dan Allah, wayannan ya sun fi ƙarfin shi. Allah ta'ala ya ce Allah baya gafartawa wanda ya haɗa wanda shi cikin bauta, amma duk abin da ba bai kai haka girma ba, to Allah ta'ala in ya ga dama ko baka tuba ba yana yafewa ga wanda ya so, ga wanda ya so. Shi sa ai ta tuba yana cikin siffofin masu wato ainihin jibantan Allah da manzansa, yawan tuba.
Saboda Annabi ya karantar da mu haka, duk da matsayinsa babba na an yafe masa zanubansa, shi ma yana tuba da istighfari. To Allah ta'ala ce ba zai yafe masu ba in dai sun haɗa wanda shi. Kuma wannan alwala wal bara ɓangare ne mafi sauƙi mutum zai haɗa Allah da wani bai sani ba. Wani abu na ba musulmai bai burge ka har ka walakanta na musulmai, zai iya sa ka bar addinin musulunci, ko ka izgili da wani abu namu ka fifita nasu wanda baya da kan gado, sai ka bar addinin ka, baka wannan baka wancan. Amma Allah yana gafarta abin da bai kai haka ba. Duk wanda ya shirka da Allah ya yi bata-bata mai nisa. Shaidan kuma ya alkawari, yana kurarata wa mutane, yana kwaɗaitar da mutane, yana wato ainihin jawo mutane, yana masu alkawura cewa su zo su bi shi. Ya kuma alkawari sai ya batar da kowa, zai ɓar da jama'a, zai tara masu buri daban-daban, zai umarci jama'a, sai ya toshe kunnuwansu ba sa yarda da wani gaskiya sai ƙarya. Kai hatta halittar da Allah ya wa mutane sai ya canza masu shi. Da aka ga yanzu wannan ya ma tabbata. Za ka samu halittar da Allah ya wa waɗansu, musamman iyayenmu mata, waɗansu sai ga suna son irin halittar da turawa suke da shi, ko kuma waɗansu wadda ba su ba. Ka ga mace baƙa ce kyakkyawa, amma sai ta nemo wasu magunguna na guba ta dinga ɓare wato ainihin fatan jikinta, ke ta zama fara ƙarfi da yaji. Ta ga abin shi ba farin ba shi ba baƙin ba, ta yi ta tsami a cikin jama'a. Gashi in ciwo ya same ta ko aiki ba iya mata, saboda ta riga ta wannan abin da Allah ta'ala ya mata na arziki na fata ta kwaye shi. Hatta gashi wanda Allah ya mamace mai kyau, sai ta ce a'a ba ta so, ta turawa take so. Wasu masu ɗauko gashin jaki da na doki da wasu dabbobi ta makala wa kanta, yana wari, idan ruwa ya taɓa shi ya dinga tsami, ya dinga damun jama'a. Amma saboda dai ta burge turawa, ta burge da ba musulmai ba, ta bar namu, ta bi shaiɗan, ta manta da wannan alwala wal bara, ba abin da ya dame ta. Ta ɗauko siketi ta maka, ta ɗauko wando matsatsai ta saka, ta ɗauko riga ta matsa jikinta, kowa yana kallon ta kamar burodi an saka shi a leda ana so a saida shi. Ta zamanto gwanjo ana talle cikin jama'a. Abin yanzu ya kai ga matan aure ma, wa iyazu billahi, Allah ya sauwaƙe. To daman ya alkawari daman sai an canza wannan halittan, saboda haka ta canza gashi, ta canza fata, jikin ma kuma maimakon ta ɓoye shi ta bayyana shi, kowa ya zo ya saya. Irin wannan Annabi sallallahu ya ba da labarin su a ƙarshen zamani za su tabbata, gashi nan mun so magani, mun so magani. To shi yasa shi ɗan ya alkawarin haka zai kwaɗaita masu duniya da jin daɗin duniya da abin da ake samu a duniya har ya gaji ya halaka kowa. Duk wanda ya riƙi shaiɗan waliyi, to wannan ya asara, asara a bayyane. Shi yasa daman wannan bayin akwai wanda kake so, akwai wanda kake ki, akwai ayyukan da kake so, akwai ayyukan da kake ki. Shine alwala wal bara, da na zuci wanda shine babba uwa uba, da kuma na waje duka akwai ki da so, akwai taimako da ƙin taimako, akwai tsayuwa da shi, akwai tsayuwa babu shi, ba ka ba shi. To ya alkawarin daman sai ya jawo kowa. Duk wanda ya zaɓi shaiɗan ya zanto abin jibantansa ba Allah ba, to faqad khasira khusranan mubina. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Shaiɗan shi ke ta masu tamanni, yana kawo masu buri daban-daban kala-kala, yana ta masu alkawura na ƙarya. To kuma na alkawaran ƙarya ke shaiɗan bai iya ba ma kansa balle ba ma wani. Ula'ika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Wanda suka yadda suka bi shaiɗan, To makomansu jahannama, ta munana makoma. Shi sa yan uwa masu girma, irin waɗannan bayanai suna da muhimmanci ƙwarai, mutum ya nutsu, ya duba, ya tace, ya gyara, ya tuba, ya miƙe, domin a gudu tare a tsira tare. To akwai hanyoyi da shi ke amfani da shi, kamar da Ibn Qayyim Jawziya, Allah ta'ala ya ƙara mashi rahama, yayi bayani akan matakan da shi yake ɗauka. Shi kuma Muhammad bin Sa'id, mai littafin da muke bi, yawancin abin da muke ambata daga ciki ne Alwala wal Bara nashi Alqahtani, ya ɗauko a shafi na 122 na littafin shi Alwala wal Bara na shi Muhammad Alqahtani. Shi kuma ya ɗauko ne daga abin da shi Ibn Qayyim Jawziyya ya ambata na cewa ga matakan da shedan yake so. Yana da matakai, yana da sojoji, yana da runduna wadda suke taimaka mashi wajen ya gudanar da waɗannan matakan don ya raba mutane da Allah ta'ala, ya zamanto jibantan Allah da son Allah da tsayawa tare da Allah da bin Allah da ya da dokokin Allah, mutum ya bari ya dawo wajensa, ya dawo ƙungiyar shedan, ya dawo rundunar shedan, ya dawo magoya bayan shedan. To akwai matakan da yake so. Mataki na farko, in ji Ibn Qayyim Jawziyya, kamar da shi Mala Al-Qahtani ya faɗi, na farko abin da shedan yake so daga gare ki ko gare ka ko gare mu, shirka da kafirci. Domin matakan ɗaya bayan ɗaya har guda bakwai yake so. Abu na farko da yake shedan ke jin daɗi, shedan yake so, shine ya ga kayi shirka ko kuma ya ga kin yi shirka ko kin kafirci. Daman wannan ai wanda ya shi ai dawama ne a wutan jahannama, shi kuma daman dawama zai yi, saboda haka suna tare kenan. Ya samu dan uwa, kaga kowa ma yana neman dan uwa. Ashe ya kamata mu mu nemi yan uwa wajen alkhairi, yadda shi ke neman dan uwa na sharri. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Duk wanda suka karyata suka kafirci da ayoyin Allah, to wayannan yan wuta ne, za su dawo tare da shedan suke. Shi yasa yake son kafirci. Haka ma shirka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Saboda haka yana son haka, shedan yana son mutum ya yi shirka, saboda Allah baya gafarta wanda shirka har ya mutu yana yi. Daraja ta farko kenan da shedan yake so, kuma yana bin dukkan matakai, dukkan matakai ga kowa ya shirka, shedan yana bi. Shi yasa idan ya buga da kai, kai musulmi ka ya buga ya buga ya ga ka yin shirkan babban, sai ya ɗauko ba ƙaramin, wanda shi kuma kaɗan ne suke kuɓuta daga shiki. Allah ta'ala ya sanya mu ciki. Shi ne mene? Riya. In ya buga da kai, ya buga da kai, ya buga, ya ga ba za ka yi shirka ba, ba za ka yi kafirci ba, to sai ya tsoma ma riya. Ka san me yasa? Idan ya tsoma ma riya, baka fita daga musulunci ba, amma wannan aikin baka da ladansa. Idan da zai dinga bin ka kullum kana riya, kullum kana riya, kullum kana riya, to za ka tashi gobe kiyama baka da aikin komai. Ina za a kai ka? Jahannama. Kuma ga sharri daman kayi. Ai daman idan kai alkhairi ne, sa'an nan kuma a matsayinka na dan adam kana da rauni, ka ɗan yi sharri, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, sai a auna, wa man thaqulat mawazinahu wa man khafat mawazinahu. Waɗansu thaqulat, waɗansu khaffat. Masu thaqulat yayi nauyi, masu khaffat yayi rauni. To ashe akwai abin da za a ɗora. To shi abin da yake so in ka ƙi yin kafirci, wanda shi kan ya rusa aiki, ba ma magana, ba ma aikin, shi ya fi so lamba 1. In ka ƙi a cikin lamba 1 ɗin, sai ya sake ɗauko shirkan alkhafi, ɓoyayyen shirka biya, sai ya cusa maka. Kana malami, kana tunkawo kawo kan mimbari, kana wa'azi wa mutane, ba dan Allah kake ba, kana yi da a ce a ai larabci ko musire, ai wani larabci, haba malam. Saboda haka sai ka shiro huɗu ba, ka zazzagi waɗansu, ka goge waɗansu, ka tozarta waɗansu, saboda kai amma yabo, ba dan Allah ka jeru ba. To ya rusa aikinka. Kai tarawih na Ramadan, sauke Qur'ani, kana gyara murya dan mutane, ba dan Allah ba.
Dan an yadda ka gyara murya dan Allah a karatun Qur'ani, ba riya ba ne. Ka fere muryanka da kyau ya feru a Qur'ani dan Allah, amma ba riya ba ne. Amma an ka kawo shi, shedan ya gyara maka shi, ya maida shi nasa, sai ake rushe kai tarawih kan baka da komai, tahajjud kan baka da komai cikin jama'a. To ai hattara, domin malamai sun yi bayanin matakin da yake ɗauka. Bincike suka yi na musamman a cikin Alkur'ani da sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, ilimi ne mai zurfi, sai kai hattara. Kada ka bari ya cusa maka babban shirka da kafirci, kar kuma ka bari ya ɓuya a ƙarƙashin wannan ya kawo maka riya. Karatun Qur'ani riya, sallah riya, zakka riya. Za ka ba da kyauta fi sabilillah a masallaci, sai ka bari an gani. Ba za ka je ka ba da gudunmawa a wata makaranta ba sai an ce yan jaridu za su zo wajen, za a yi gidauniya, za a yi kaza kaza, nan ne za ka zo to kai hattara. Ba ina cewa ne ban mutum ya bayar abu a bayyana fa ya ba, a'a, domin wani lokaci dole ka bayar a bayyane ana gani, tunda buƙata ta kama. Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya. Ka Qur'ani bai hana ba. Suna bayarwa da rana, suna bayarwa da dare, suna bayarwa a ɓoye, suna bayarwa a bayyane. Saboda haka ba maganan cewa riya, amma kai hattara. Kai za ka sani, ni ma zan sani, duk wanda ya yi ba dan Allah ba zai sani a lokacin da yake yi. Shi yasa ba daidai ba ne idan kaga wani ya bayar ka ce a ka ji irin su, dama an yi mana wa'azi a Wisal, wani malami ya ce dama masu bayarwa a bayyana. A ni ban faɗa ka ba. Yawa, akwai lokacin da ma ka bayar a bayyanan dole ne, dan in ka ki amfani da wannan damar ma sai abin ya shige. Saboda haka ai hattara da shedan. Mataki na farko shirka, idan ka ki ya rusa aikinka da riya, Allah ya raba mu da shi. Dan uwa masu girma, kamar da malamai suka bayani, mataki na biyu shine bid'a. Bid'a wannan fa muna kafirai kan daman ai nasa ne. Yawa, wayanda suka ce ba su yarda da Allah ba, ba su yarda za a yi hisabi ba, ba su yarda ma akwai wani abin da ake cewa Allah, a su kawai nature, su suka halicci kawunan su ko sun samu kawunan su ne haka kawai. Wannan ba ma maganan su, sun ma zama shaidan din su tare suke. Muna maganan ne fa wadda yake musulmi, wadda muke so fahimci abin da ake cewa wala wal bara da kuma matsayin shaidan da sharrin shaidan. Wannan shi ake bayani, wanda su magabata suka yi bayani. Mataki na farko shirka da kafirci tare suke, a ƙarƙashin su ya kawo maka riya. Abu na biyu bid'a, in ka ki sai ce to shikenan, sai kwakulo maka waɗansu abubuwa masu kyau shaidan na addini, addinin ne kuma amma ba a ce a yi shi ba, sai ce zo ka yi. Ko kuma ka samu ana yi kafin ka zo amma ba daidai ba ne, sai a ce ka bari, sai ka ce a'a za ka yi, saboda sharrin shaidan. Bid'a, ya fi son bid'a akan komai, ya fi son kai bid'a akan kaba'ira, ya fi son kai bid'a akan zina da shan giya da caca, domin kowane musulmi ya san wannan ai ba kyau. Amma shi bid'a ya zo ya ce da kai, kai azumi na wata 3 a jere, kaga ba wanda ya saka, ba wanda ya saka. Kai azumin Rajab, kai Sha'ban, kai Ramadan, ba wanda ya saka. Azumi yana da kyau, hasali ibada ne na muttaqin, ibada ne na manya-manyan bayan Allah. Akwai ƙofa na musamman gobe kiyama masu azumi za su shiga, Allah ya sa muna cikin su. To amma wa ya ce kai wata 3 a jere? Babu wanda ya saka, babu wanda ya saka. To bid'a kenan. Tambayan da za a yi shine, shin azumi yana da kyau ko ba da kyau? Yana da kyau. To amma matsala ita ce, wa ya sa ka kai wannan wata 3? Shaɗan. Annabi sallallahu alaihi an same shi da bayanin azumi, sabon da ya ce zai yi azumi ba zai ma ci abinci ba, ya ce a'a kai kaza kai kaza, har aka zo kan annabi Dawud azumin sa, kar ka wuce wannan na kai azumi yau ka huta yau, kar ka wuce nan. In ka wuce wannan ka kirkiro ma kanka abin da addini bai saka ba, ba a saka ba. Haka nan zaka samu musulmi mai imani, mai son Allah, mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai kuma tsare mutunci da addini, zai zo ya riƙi bid'ar da ba a sa shi ba, Yana ganin addini ne. Ka ce mutum an kira sallah ya sha ruwa, ce a sai an yi magariba, sai an yi duhu, sai an yi magariba. Wannan ba imani ba ne, ba wani imani kai ba, ka wahal da kanka ne a banza. Shedan yana son kai haka, dan daga nan zai dinga janka, ya dinga janka har ya kai kai baro ka. Ba daidai ba ne. Akwai abubuwa da dama da za a ce maka ga yadda yake a sunna, sai ka ce a yadda ake, to waye ce a haka? Da wa kake koyi? Kana koyi da Annabi sallallahu ko kana koyi da wa? To shi yasa mu yi hattara. In aka ce ka zo sallah, kai kabbara, ka haɗa hannunka, ba ina ci da sake hannunsa ba da sallah ne ko son sa rushe, a'a, amma ba a taɓa samun hadisin sake hannu ba. Kai ka ce kai haka za ka yi, a garin ku haka ake yi, a angon ku haka ake yi, wa ya saka? Kaga ka so mu faɗawa mene? Ka so mu faɗa tarkon shedan. Tarkon shedan shi ya fi so daman kai haka, domin da kaɗan zai dinga binka, da kaɗan da kaɗan har ya ƙirƙiro maka wani salatin da ya fi ma Ƙur'ani. Duk shi ma bid'a ne. Wannan shi ne gaskiyar lamari. Ba dan a zargi wani ko dan a kyautata ma wani ko dan a nuna wa wani ba. Wallahi Allah ta'ala ya sani ba da niyan kowa mu munana mashi. To amma ka girgo wata addu'a ka ce wannan addu'a ta fi Qur'ani, to kana da matsala. Shi dan ya kirkiro maka, domin addu'a ibada ce, ka gani abu ne mai kyau. To amma waye ce wannan? Shedan ya kirkiro maka. To muna da matsaloli masu yawa da ya kamata a ɓangaren bid'a mu saurara da kyau, mu saurara kar mu dinga wato ganganci, domin wanda duk ya bid'a gobe kiyama ba zai samu aikinsa ba gobe kiyama. Kaga sallah misali azhar raka'a 4 ne idan kana mazauni, in ka ce za ka yi 20 fa, ba sallah kai ba, sallah kai, Allah zai karɓa ba zai karɓa. Me yasa? Dan ba a sa ka ba ne, ba wai sallah ba ta da kyau ba. To haka bid'a haka take, tana da kyau asalin abun, amma sai aka mar fentin da ba nashi ba. Yanzu ka ce ba za ka ƙara bacci da dare ba har ka mutu, kai sallah za ka dinga yi, ka san awon manzon Allah sallah, ka kirkiro bid'a. Sallah na dare ba da kyau, yana da kyau, amma akwai yadda aka tsara shi. In ka ce ba za ka yi aure ba, ba dan larura ba, je ka akwai wanda ke da larura ba zai iya buƙatar mace ba, kaga ba zai aure ba, ko kuma kana da wani rauni naka na musamman. Amma ka ce addini ne, alaman imani ne, kai ba za ka ma yi aure ba sam sam. Masu yin auren nan ma sun ma manta da Allah, mun ma manta da ya kamata su tsoron Allah. To ka kirkiro bid'a, ka sha wahala ko baka da lada. Shedan ne ya biyo maka ta wannan hanya. Shi yasa in ya gagara a shirka to zai dawo maka kan bid'a. Manzon Allah sallallahu alaihi ya hana bid'a. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikin da ba ba shi umarni ba, za mu maida mashi. Hadisin ya inganta, Abu Bukhari da Muslim. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci. Insha Allah idan mun dawo za mu gina a kai abubuwan da shaidan ke amfani da su har ga cewa ya batar da mu. Allah ya tsare mu daga sharrin sa, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya tara mu cikin aljanna. Sai mun dawo insha Allah.